على رسول الله. يقول المصنف وفقه الله: دروس وعبر. الدرس الأول: أن ثبات المؤمنين على عقيدتهم بعد أن ينزل بهم الأشرار والضالون أنواع العذاب والاضطهاد دليل على صدق إيمانهم وإخلاصهم في معتقداتهم وسمو نفوسهم وأرواحهم، بحيث يرون ما يأملونه من رضا الله جل شأنه أعظم بكثير مما ينال أجسادهم من تعذيب وحرمان واضطهاد. وبهذا تنتصر الدعوات، وبهذا تتحرر الجماهير من الظلمات والجهالات. الدرس الثاني: مما يتبادر إلى الذهن من هذه الهجرة العظيمة هو شفقة هذا الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم على أصحابه ورحمته بهم، وحرصه الشديد على البحث عما فيه أمنهم وراحتهم. ولذلك أشار عليهم بالذهاب إلى الملك العادل الذي لا يظلم أحد عنده، فكان الأمر كما قال صلوات الله وسلامه عليه، فأمنوا في دينهم ونزلوا عنده في خير منزل. الدرس الثالث: إن وجود ابن أم رسول الله صلى الله عليه وسلم جعفر وصهره عثمان وابنته رقية رضي الله عنهم جميعا في مقدمة المهاجرين له دلالة عميقة تشير إلى أن الأخطار لا بد أن يتجشمها المقربون إلى القائد وأهله ورحمه، لا أن يكونوا بمنأ عن الخطر، فإن هذا بعيد من منهج النبوة. الدرس الرابع: مشروعية الخروج عن الوطن إذا كان الخروج فرارا بالدين وإن لم يكن إلى إسلام، فإن أهل الحبشة كانوا نصارى يعبدون المسيح ولا يقولون هو عبد الله، وهذا حكم مستمر متى غلب المنكر في بلد وأوذي على الحق مؤمن ورأى الباطل قاهرا للحق ورجى أن يكون في بلد آخر أي بلد كان يخلى بينه وبين دينه ويظهر فيه عبادة ربه، فإن الخروج على هذا الوجه حتم على المؤمن، وهذه الهجرة التي لا تنقطع إلى يوم القيامة. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Za tsaya haka.
نعم.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka, yau ma cikin ikon Allah da rahamarsa Allah ya kawo mu wannan majalisi mai albarka na karatun tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda a silsilar karatunmu daga farko shine na 47, a karatun sira kuma yau shine darasi na 17. Ya dace kuma da 5 ga watan Rajab 1434, 15 kuma ga watan Mayu 2013. A darasin da ya shige cikin littafin da muke karanta Nabiyur Rahma na Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemo, Allah ya dace da shi zuwa ga alkhairi tare da mu baki ɗaya. Mun tsaya a ƙarshen bayanin hijira zuwa Habasha. Hijira zuwa Habasha ta ɗauki darussa kamar guda uku daga cikin darussanmu, kuma cike yake da fa'idoji, cike yake da abubuwan ban sha'awa da ban al'ajabi, yadda wayannan bayan Allah suka sadaukar da kansu wajen neman yardarsa da ƙoƙarin gudu da addininsu da kuma yaɗa shi a bayan ƙasa.
Da kuma da ɗayan ɓangaren su ma suka zage dantse, suka wasa wukarsu wajen su wato ainihin yanki bayan wa'annan bayan Allah, su taɗiye su, su kada su, su hana su bautar Allah subhanahu wataala, su hana addinin Allah subhanahu wataala ci gaba. Wani ɗan waye tambaya akan wannan, na ce ban sani ba, to na samu amsa. Yana da kyau mu faɗe ta wataƙila a wannan gabar. Shine lokacin da Najashi yake cewa ai Allah Ubangiji bai karɓi rashawa a hannuna ba lokacin da ya dawo da mulki na hannuna, bai kuma bi mutane a kaina ba, ballantana ma in bi su a kansa. Saboda haka ba zan miƙa wa'annan bayan Allah da aka zo ana neman in miƙa su a dukunkuna a cikin kuye ba tare da na ji daga wajensu, na ji uzurinsu, na ji abin da ya koro su, kamar yadda 'yan uwansu suka zo da garin Maka suke ƙoƙari su jefa ni cikin wannan mummunan wato ainihin yanayi. To abin da ya faru gare shi a taƙaice, shi ba shi ne wai kansa ya hau karaga aka wato ainihin kada shi ba, ya kasance shi ne ɗa ƙwaya ɗaya a wajen babansa, wanda mahaifinsa sarki ne. Haka malaman sira suke rubutawa, mahaifinsa sarki ne shi ma na Habasha. Da ya zamanto shi guda ne a wajen ubansa, sai sauran ƙabilu suka ga cewa bai kamata a ba da mulki ga mutumin da yake shi shi kaɗai ba ne ba, ta yadda idan ya mutu to wai su a ganin su kamar karagar ta samu karewa, sai dai a canza gida. Su suke zamanto gidan da yake in sun karɓa za su dinga jujjuyawa, wa yayi ya ba wa ƙani, ƙani yayi ya ba wa wani ƙanin, ana jujjuyawa har dai a daɗe ana yi. Amma a ganin su idan aka ba da mulkin nan hannun mutumin da yake shi kadai, in ya mutu to zai zama to akwai matsala. To tunda akwai wasu wanda suke iyaye ne gare su, mana ƴan uwan mahaifinsu, akwai wani mai ƴaƴa da yawa, sai aka haɗa baki da shi aka ƙoƙari a ba shi mulki kuma a ɓatar da Najashi, shi wannan Ashama, ɓatar da shi a rasa inda yake. To a taƙaice dai a ƙarshe ma dai sai da shi aka a matsayin bawa, suka kama shi, suka sami wani balarabe suka ba shi shi a matsayin bawa, ya ba da kuɗi ya kama hanya ya tafi da bawansa Ashama, shi wannan sarkin da muke magana a kansa Najashi. To bayan ya tafi, Allah Ubangiji ya yi ikonsa subhanahu wata'ala da yake ya shirya abin da ya shirya, walillahi alhikmatul baligha. Sai ya zamanto wannan sarkin da aka nada ya shiga cikin wani yanayi mummuna, ya yi wata mutuwa ta fuji'a, ya mutuwa kuma wacce take mara kyau sosai, wanda kowa ya girgiza. To wannan karamar ko wannan mu'ujizar da Allah Ubangiji ya nuna musu, sai gabansu ya faɗi, suka firgita, suka yi nadama cewa lallai wannan yaro da muka ci haƙƙinsa ne Allah Ubangiji wato ainihin yake nuna mana iyakanmu. An ce ya zauna shekaru shi Najashi, a ruwayoyin masu ruwaya na tarihi sun ce ya zauna shekaru a cikin wannan ƙangi na bauta, ya kora tumaki da awaki, ya ayyukan wahala, alhali shi ɗan sarki ne. Haka ya sha wannan gwagwarmayar. Da ƙarshe kuma da aka rasa yadda za a yi, aka shiga jelan nemansa, ina za a samu shi ya zo ya karɓi sarauta. Saboda shi wannan baban nasa, baffansa wanda aka ba sarauta, an ce wani irin girgije ne ya zo ya sauko da wani irin yanayi na azaba ko wani shokin ko dai wani abu na wannan mai ban mamaki daga sama, wuta ta zo ta kashe shi. Bayan ya ci buri, ya faɗi maganganu munana akan wancan family ɗin da suke so ne masu haƙƙi akan su samu wannan mulki, wannan kujerar. A taƙaice dai aka je aka nemo Najashi da kyar, aka samo shi, aka fanshe shi da baki, aka ce an fanshe shi amma ba a ba da kuɗi ba. Bayan ya zo an yi biki, an ɗora shi akan karagar mulki, shi ubangidansa ya lalabo ya zo ce a bashi kuɗinsa, inda kuɗin bawansa ne, bawa ne ya siya da tsada kuma aka ƙwace masa bawansa.
Ba a bashi kuma kuɗinsa ba. Haka dai aka zo aka ci kurkuda har a ƙarshe shi Najashi da kansa sai da aka masa magana, aka ce masa to ga abin shi wannan ubangidan nasa ya zo fada ya same shi ya ce to, amma bai ce kai tsaye bai suke rawaitowa, sai ke ce masa menene hukuncin mutumin da aka karɓe masa bawa kuma aka hana shi kuɗinsa? Sai ce to ko dai a biya shi kuɗinsa ko kuma shi bawan nasa a danka shi a hannun ubangidansa ya tafi da shi. To tunda su kuma mutanen gari suna jin wato ainihin nauyi da tsoro, suna ganin kamar wani fushi ne na Allah zai kama su idan suka cire Ashama daga mulki, kaga zancen a ce ya koma inda ya fito bai taso ba. Saboda haka aka masa 10 da 20 ta arziki shi wannan mai gida aka sallame shi. Wannan shine tafsilin abin da su malaman tarihi suke faɗi, wanda ke baka da wani isnadi zaka dogara da shi akan irin wannan kisoshin, amma dai suna da shawahid sun ce a cikin tattauna da suke da su Amr bin As, tattauna da suke da su Ja'far da muka gabatar da wani ɓangare daga cikinta, a ciki akwai inda yake magana cewa ai yayi kiyo a cikin garin Makka, yayi kiyo a cikin garin Makka. Saboda haka da alama ma da suke nunawa a garin Makka ne ya zauna yayi bautar da sauran abubuwan da malamai suka faɗa. Saboda haka wannan juyin mulkin da aka yi babansa, daga baya Allah Ubangiji ya dawo da karagar hannunsa ta hanya ta ban mamaki, hanya ta mu'jiza wacce take babu zato babu tsammani. Shine yake ishara zuwa gare shi cewa shi ma da Allah dawo masa da mulkinsa ba da ƙarfin tuwonsa ba ne ba, ba kuma kuɗi ya ba wa Allah ba, ko haddasa suke cewa ba rawa yayi wa Allah ba, Allah ya kira masa ta wani kyau. Haka nan Allah Ubangiji ya ba shi. Saboda haka shi ma ba zai wa wani biyayya ba sabanin tsarin Allah subhanahu wataala. Abin da fahimta shine adalci, to ba zai wasa da wannan adalcin ba, tunda Allah Ubangiji ya wato ainihin ara masa wannan dama wacce take tana iya kubcewa a kowane lokaci. Wallahu ta'ala ala. Bayan Allah nan da suka zauna a Habasha sun zauna shekaru da dama. Tun ana shekara ta 5 aka ji sun tafi hijira farko ko su Uthman, su Ja'far, su Abu Musa al-Ash'ari da saura wasu daga cikin manya-manyan sahabbai. Wasu na sa Abu Musa al-Ash'ari a ciki, ko da shi daga baya ya tafi garin ya shiga ne kurin saboda batan jirgin su da suka samu, da sauran sahabbai manya-manya da suka je wannan guri. Wasu kamar da muka ji sun tafi tun shekara ta 5 kafin, wato daga farkon da'awa, shekara ta 5 daga farkon da'awa, wani sai da aka shekara 13 a Makka kafin a hijira. Kaga aka kwashe 5 sauran shekara nawa? Ko shekara 8 kenan ko? To kuma da aka koma Makka ma sai da aka kai yaƙin Khaibar, sannan wasu suka dawo suka haɗe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar shi Ja'far bai dawo ba zuwa garin, zuwa tare da manzon Allah sallallahu alaihi a Madina sai shekara ta 7 yaƙin Khaibar, sannan ya dawo haɗe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shekarun ka haɗa su shekara 10 sha watakila 4 ko 15 kenan. A wannan yanayi suna tare da Najashi, kuma suna cikin ni'ima mai yawa ta Najashi, suna cikin jin daɗi. Har ma da za a taho da su sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi izini daga Najashi cewa a sakan masa wayannan bayan Allah su zo su haɗe da shi a garin Madina, wanda yake an girmama Najashi akan wannan neman izinin nasa da aka yi, aka tura masa manzo na musamman akan taho da wayannan bayan Allah. Suka cika jiragen ruwa guda biyu, suka cika jiragen ruwa guda biyu, suka dawo suka haɗe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Khaibar. Kuma shi kuma ya ƙara karrama su, ya sa aka raba ganima da su. Ba su halarci yaƙi ba, an gama yaƙi suka zo, amma sai ya nemi izinin sahabbai da suka halarci wannan tafiyar da wannan gwagwarmayar da aka yi gwargwadon hali. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu su ba da dama wa'annan 'yan wanda suka zo su ma a haɗa da su a wannan baiwa, kuma suka amince suka lamunta aka raba da su. Bayan an zauna a Madina, wani abu na fallasu da ya ƙara tabbata, sai wasu daga cikin sahabbai ma'abuta hijira daga Makka zuwa Madina ta aka shago gwagwarmaya a cikinta, Wacce kowa ya san irin wahalar da aka sha da kibaɗin da aka sha. Sai suka zo suna ce musu, to ku fa ladan hijirar ko kuma ku hijirar ku bata kai fata mu ba, ku hijirar ku kun tafi zuwa ga Habasha ne, mu kuma kai tsaye daga garin Makka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka taho garin Madina wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har an ruwaito a Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya da gare shi, wata rana ana wannan yana cikin Sahih Bukhari cewa ya je wajen yarsa Hafsa, sai ga Asma'u bint Umais. Asma'u bint Umais a lokacin ita ce matar Ja'far bin Abi Talib, tana da cikin wanda suka tafi jira tun farko, kuma sai da suka tumfaye shekarar su 10 ɗin nan da ita aka yi, Allah kara da gare ta. Shine sai yake cewa Hafsa, wace ce wannan? Hafsa ce Asma'u bint Umais ce. Sai ce al-Habashiyya, Asma'un nan yar Habasha, nan ta zo kamar yar Habasha, ta iya yaran su da al'adunsu da komai, shekara 10 a gari ba wasa bace. Sai ta ce eh ita ce. Sai shi Umar bin Khattab radiyallahu anhu ardaha cikin nishadi da raha da yake cewa wayyo, sun yi hijira sun sha wahala, amma hijiran mu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta fita su. Sai abin sai ya bata mata rai, hankalinta ya tashi, ta ce ba za ta ci ba za ta sha ba za ta ƙara wani aiki ba sai ta je wajen manzon sallallahu annabi ya tabbatar musu su fa wahalar da suka sha ta fita wayannan mutanen da kuke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu muna garin makiya, garin arna, muna cikin bakunci, ba mu da wani jagora da zai iya wato ainihin kwato haƙƙin mu ko ya taimaka mana. Ku kuna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ciyar da mayunwacin ku, yana tufatar da wanda ya tsiraita daga cikin ku, kuna samun taimako, muku ba mu samun taimako. Ya za a yi ku ce hijirar ku ta fita mu? Ta je ta gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce ai hijirar da kuka yi ta fi lada. Ce musu yake hijirar ku guda biyu ce, hijirar ku guda biyu ce, mana kun ninka su a hijira. Su hijirarsu daga Makka zuwa Madina, ko kuma kun yi hijira zuwa ga Najashi, kuma kun yi hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda hijirar ku guda biyu ce. Saboda haka wannan ya faranta musu rai, yasa da inji Asma'u take cewa har layi ake yi wanda suka je hijira zuwa ga Habasha, layi suka dinga a ƙofar gidan suna tambayar ta wannan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, don saboda su ji irin wannan tagomashi da wannan alkhairi da aka faɗa a game da su. Allah ka da gare su baki da. Da ke malamai suna cewa wannan bai nuna cewa hijirar su ta fi hijirar wayancan bayan Allah, sai dai a nuna cewa hijirar da suka yi sun sha wahala biyu, tafiya biyu suka masu zaman kansu, suka gudu da addinin su kuma suka gudo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi sau biyu. Tabbas wannan abu ne babba, akwai wahala a ciki da ɗawainiya, amma dai ba dole ba ne ba ya zamanto zahirin abin da suka fahimta hakan ake nufi cewa hijirarsu ta fita wanda suka hijira daga Makka zuwa Madina. Sai dai la'alla kowa kuma da Allah ke cewa kullun wa'adallahu alhusna, kowanne salafin ya masa alƙawari gwargwadon kyautatawa da ya shi ma Allah zai kyautata masa. Allah ya sa mu dace. Mun faɗi falalar ko ƙarshe malam ya yi bayani musuluncin Najashi da yadda ana sallama yasa aka mishi sallah. Sai muka tashi, sai mu ce yau za mu tashi akan darsa wanda ake fahimta daga cikin wannan tunanin dogon tarihi na kissar Habasha, hijira zuwa ga Habasha. Na farko malam yana cewa anna thabatul mu'minina ala aqidatihim, tabbatuwan mu'mine kan aqidarsu ba'da an yunzila bihim al-ashrar wa dhalluna anwa' al-'adab wal ittihad, bayan an saukan musu, bayan al-ashrar masu sharri, mutanen banza batattu sun gana musu dangogi na azaba da fin ƙarfi da danniya, to tabbato sa kan aqidar su dalilun ala sidqi imani, yana nuna gaskiya da suke da ita a cikin imaninsu, ma'ana imaninsu da gaske suke imani da Allah subhanahu wataala. Wa ikhlasuhum fi mu'taqadatihim, yana nuna ikhlasunsu cewa aqidarsu da kudurcewa da suka yi tsakaninsu da Ubangiji, da imani da suke da Allah da bauta masa da sarautarsa da suna da sifofinsa, abu ne wanda ke sun yi shi saboda Allah da zuciya ɗaya suka yi shi. Wasu muwi nufusihim arwahihim, kuma yana nuna ɗaukakuwa da falalar rayukansu da kuma rayukansu.
Nufus da arwah kusan da abu ɗaya ne. Bi haythu yarawna ma ya'malunahu min ridallahi jalla sha'nuhu a'zama bi kathirin mimma yanalu ajsaduhum min ta'dhibin wa hirmanin wa ittihad. Domin gashi suna ganin sun fifita abin da suke kwaɗayi a wajen Allah subhanahu wata'ala, neman yarda Allah da suke yi, sun gabatar da shi, sun fifita shi akan abin da yake cutar jikunansu na azabtarwa da ake musu, da haramta musu jin daɗi da hutu da ake yi, da takura musu da musguna musu da ake yi. Ba su ɗauke shi a matsayin komai ba, matuƙar dai suna kan wannan hanya ta neman yarda Allah Maɗaukakin sarki. To wannan nuna cewa da gaske suke, ba da wasa ba. Wa bi hadha tantasiru da'awat. To irin wannan ƙudirin mai inganci, mai ƙarfi, mai ikhlasi a cikinsa, wanda aka yi shi saboda Allah zalla, da haka ne ake samun cin nasara a cikin da'awa. Kowace da'awa aka kafa, kowace aƙida ake so a yada, to in babu irin wannan sadaukar da ran da dagewar da cijewa irin ta wannan bayan Allah da tsarkin zuciyar da suka nuna, to lalle ba dole a ci nasara ba. Wa bi hadha tataharraru al-jamaahir min adh-dhulumati wal jahalat. Kai ba ma sai aqida ko da'awa ba, duk wani ma mataki da jamahir, misali al'ummu, suka ɗaukan ma kansu. Jumhur shine mutane da yawa. To ana nufin jamahir kamar a ce talakawa. Idan talakawa suka jure, suka wato ainihin doge, suka ɗaukan maransu cewa lallai sai sun ci nasara, sai su samu canji, to idan suka sadaukar da kansu makamancin wannan sadaukantar da wannan bayan Allah suka yi, to za su samu tsira, za su samu yanci daga az-zulumat wal jahalat, duk wani duhu na zalunci da jahilce-jahilce da wauta da cin zarafi da suke ciki, za su samu rangwame a kansa. Ma'ana wannan ƙa'ida ce ta rayuwa, ba sai ma ta addini ta aƙida ba kawai. Duk lokacin da mutum ya tsaya kai da fata akan manufarsa, ya sadaukar da ransa, bai zaɓi hutu na kurkusa akan hutu tabbatacce ba, to lallai zai ci nasara. Ƙarshe-ƙarshen nan, 'yan shekarkarin nan, watakila babbar gwagwarmayar da aka yi ta duniya akan irin wannan shine gwagwarmayar Nelson Mandela a Afirka ta Kudu. Ya wahala, ya wahala, ya wahala, duk inda ake jin wahala ya kai inda ya kai wahala, amma ya dage akan cewa dai arne ne, kafiri ne, bai san Allah ba, bai san hagunsa da damansa ba, ba shi kuma da kima a lahira. Ina san da ransa ko bai karasa ba tukuna, ko ya mutu, yana nan ko? Eh, to ba mu san dai abin da gobe za ta haifar ba, amma tabbas an ta ƙoƙari a ya karɓa addinin musulunci saboda wato ainihin abin da yayi bajinta ya nuna, shi take nuna cewa mutum ne mai sufofi na mutuntaka, jarumi ne mai sufofi na jarinta. Ya zage dantse matuƙa da gaske akan wato ainihin manufarsa na samun 'yancin talakawan ƙasarsa, samun 'yancin 'yan wato ainihin baƙaƙen fata 'yan uwansa, kuma ya kai zuwa ga inda yake so gwargwadon hali, ya kai zuwa ga wani yanki mai yawa daga cikin abin da ya nema. To irin wannan malamin yake cewa irin wannan dagewa tana sa talakawa masu neman, masu fafutuka su sami yanci kansu idan suka dage makamancin irin wannan dagewa. Kaga su ba ma da yaƙi suka ci nasara ba, wannan ba da yaƙi ba ne ba, ba duka sai dai su a doke su, ba kisa sai dai su a kashe su, amma dai dagewa da suke akan manufofinsu, suka wato ainihin cije duk inda aka buga, aka kada, aka rawa, suna nan inda suke. To wannan a ƙarshe sai zamanto sun ci nasara. Yaƙi ne na haƙuri, yaƙi ne na tunani, na hangen nesa. To wanda Allah Ubangiji ya bashi wannan juriyar, to ko akan wace irin manufa ce, akwai alama zai kai ma inda yake so. Fa'ida ta biyu, malaka ce mimma tabadaru ila dhihni min hadhihi al-hijrah al-azima huwa shafaqatu hadha ar-rasul al-karim sallallahu alaihi wa sallam ala ashabihi wa rahmatihi bihim, ko rahmatuhu bihim. Daga cikin abin da zai wuf ya shiga cikin ƙwaƙwalwa idan ka kalli wannan hijira mai girma shine yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tausasawa sahabbansa, yadda yake jin kansu, wa hirsuhu shadid al-bahth amma fihi amnuhum wa rahatuhum, da ƙure a dakar da wajen bincike da lalubo musu duk wani abin da zai ba su dama su samu kwanciyar hankali, su samu hutu a rayuwarsu.
ولذلك أشار عليهم بالذهاب إلى الملك العادل الذي لا يظلم أحد عنده. Shi yasa ya ba su shawara cewa lallai su tafi wajen sarkin nan mai adalci wanda ba a zalunta kowa a wajensa. Kaga ai sai da ya bincike, nazari, ya kai me ake cewa mari, ya kai gwauro, ya lalibi duk inda yake gefensa, ya zaɓa, ya darje cewa babu inda za a je a samu hutu, a samu inda ake so, abin da ake so irin a tafi wajen wannan sarkin. Wannan ya nuna tausayin manzon Allah sallama da yake da shi ga wannan bayan Allah. Fa kana al'amru kama qala salawatullahi wa salamu alaihi, kuma sai Allah Ubangiji ya tabbatar da abin da Annabi sallama ya faɗa. Fa aminu fi dinihim wa nazalu indahu fi khairi manzil, sai suka amince a addinin su kuma suka sauka a wajen wannan sarki a masauki mafi alkhairi. Saraka akwai tausasawa wacce ta wajaba shugaba ya zamanto yana yi wa talakawansa duk inda wato ainihin zai samu musu ci gaba, zai samu musu sauƙi, zai samu musu rangwame da afuwa, to ya ɓata dare ya ɓata rana da ake cewa ya laluba musu inda za su sha wato ainihin wannan ni'imar, su sha wannan roma, ba irin yadda shugabanni yanzu suke yi ba. Duk tunaninsu da yawa daga cikin shugabanni na yanzu, da ƙananansu da manyansu, shine su da su tsira, yadda su za su hau tudun mun tsira, yadda za su wato ainihin kai gaci su sami yanke talauci da ake cewa, yadda idan su sauka da kan mulki ba tsangwama, ba ruwansu da koma mai je dawo, su dai sun riga sun sami yanke talauci, sun sha da kansu hawaye da su da 'yan kurkusa da su, ba ma duka dangin ba, 'yan kurkusa da su, ba duka abokai da 'yan uwa ba, 'yan kurkusa kawai su za a kwatan ma abin duniya, rago kuma ko oho. To irin wannan ya saba da tunanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin jagorancinsa. In kai musulmi ne, kana cewa kai musulmi ne, Allah baka shugabanci, to ko nawa ko mun kankantarsa, ko da abin da Hausa suke cewa shugabanci ko na sharan masai ne, shugabanci ne. To ko a sharan masai ne aka baka shugabanci, to kai tunanin taimakon na bayanka shine amfanin girma, shine amfanin girman da Allah Ubangiji ya baka, ba girman kwabo ba da ake cewa. Girma mai amfani shine kai tun da ka kai wannan matsayin, ma'ana kai ka kai wani mataki wanda yake sai dai a ce Alasan barka, ka kai inda ya kamata ka kai, ka fi na bayan ka ko kaka ne ka fi su, domin akalla dai suna kowa yana burin wannan mahallin da kake. Ko ya shugabanci yake, mutane suna son sa. A ɗabi'a ɗan adam yana so ya gan shi a gaba gaba. To kai Allah Ubangiji ya ɗauke ka ba dan ka fi kowa kyau, ko ka fi kowa nuna isa, ko ka fi kowa kuɗi, ko ka fi kowa asali, Allah ya baka wannan matsayin ko kaka yake. To godiya da zaka yi wa Allah babba shine ka so talakawanka na ƙasa da kai su samu wato ainihin canji, su samu wato ainihin sakata da walawa, su kai wani yanki daga cikin abin da ke so su cimma na rayuwarsu. Fa'ida ta uku, inna wujud ibn ammi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama Ja'far wa sihrihi Uthman wa ibnatihi Ruqayya radiyallahu anhum jami'an fi muqaddamati al-muhajirin lahu dalalatun amiqatun tushiru ila anna al-akhtara la budda an yatajashshamaha al-muqarrabun lil-qa'idi wa ahlihi wa rahimihi wa ahluhu wa rahimuhu, la an yakunu bi man'an an al-khatar, fa inna hadha ba'idun min manhaj an-nubuwa. Samuwar dan babban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam Ja'far kenan, dan Abu Talib, da sirikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Uthman bin Affan bin Nurayn, da samuwar ‘yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Ruqayya, Allah ƙara da a gare su baki ɗaya, samuwarsu a cikin ‘yan gaba-gaban wayannan masu hijira. Ranar da aka kada kugen tafiya hijiran nan, suna cikin wanda suka fara tattara ina su ina su, suka silale cikin duhun dare, suka bar iyayensu da dukiyoyinsu da ‘yan uwansu da ‘ya'yayensu ma wasu, suka garzaya zuwa ga wancan gari, tare da cewa duhu ake wato ainihin tafiya a cikinsa, ba a san me zai je ya dawo ba, ana dai zato amma ba a da tabbas, ba da wani ƙarfi, kuma duk abin da ya taso zai iya gamawa da su. Amma suka taki wannan hatsarin, suka shiga, suka kutsa cikinsa. To wannan yana da dalala amiƙa Yana da wato ainihin yana nusatarwa, sun nusatarwa mai zurfi, tushiru ila anna al-akhtara, wanda yake nuna cewa lallai labudda haɗarurruka dole ne makusanta na shugaba, na jagora, su fada a cikinsu. Yauwa, haɗari ne ana gani, ko ta mutu ko ta rai, ko ta yi ko ta ruwa, ko ta ruwa ko ta nono ake cewa, ko ma'ana ko dai baka da tabbas me zai je dawo, ko a ci nasara ko ba a ci nasara ba, ko me zai iya faruwa. To dole ne irin naka, ɗanka ne, ɗan uwanka ne, mahaifanka ne, dole ne fa a gansu a gaba-gaba. Idan guda abin da ake yi za a ga naka suna kwance a cikin AC, 'ya'yan talakawa kuma sun fita kan titi suna kwasar rana, suna shan wahala, ko a samu kuma ko ba a samu ba, to wannan ba daidai ba ne ba. Wannan akwai almundahana cin al'amarin. Shi yasa manzo sallama shi ya tura yarsa da sirikinsa da ɗan babbansa, ɗan uwansa, ɗan gidansu, ɗan gidan da Annabi mai tashi kenan, gidansu Ja'far, gidan Abu Talib. To tare suka tashi, yana ƙasan su, yaro ne. To amma Annabi sallama ya sadaukar da su, ya tura su cikin wannan ɗawainiyar. To dole ne shi shugaba ya zamanto ya yi sadaka da makusantansa da iyalansa da danginsa, ba ya sanya su bi man'an an khatar, nesa nesa da hadari, ce a ku ban da ku, ai ku kamata ya ku zauna daga nan, ku bar wancan an talakawa su je su a to wannan ba gaskiya ba ne ba. Fa inna hadha ba'idun min manhajin nubuwa, wannan yana nesa daga manhajin annabta, yana nesa daga tsarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma mabiyansa na gaske wanda suke son su tafi akan manhajinsa da salansa. Saboda haka ɗaya daga cikin shugabanni da jagorori, har da malamai da masu da'awa, wasu abubuwan da ake afkawa ciki na ƙila wakala, na rashin tabbas, ko a yi nasara ko a rasa, sai ya ga sun tattar sun tarkata ina su ina su, sun kai su wata mafaka ta musamman, sun fake a wajen, su ban da su a cikin ɗawainiyar da wahalar da fafutukar, ban da su a ciki. To kaga wannan in ma zanga-zanga za a fito irin ta 'yan siyasa ko wani abu, to ban da nasu. Kuma za a iya harbin 'ya'yan mutane, za a iya kashewa, za a iya kamawa. Shi dai saboda dole, watakila dole ya fito, amma ba za a ga ire-iren nasa ba. Watakila shi ma inda zai samu dama da zai je ya fake, kaga shi ba zai shiga cikin irin wannan rigingimin ba. To irin wannan ya yi nisa daga adalci, ya yi nisa daga tsarin annabci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta huɗu: mashru'iyatul khuruj an al-watan idza kana al-khuruj firaran bid-din wa in lam yakun ila islam. Shari'a ta yadda, ta ba da izini a fita daga gida, daga ƙasarku, daga garinku, ka tafi ka gudu zuwa ga wani garin, in dai guduwa ne saboda addini. Ya halatta ka gudu da addininka ka tafi wani gurin, ko da ba gurin musulunci ba ne ba, ko da ba ƙasar musulunci ba ce ba. Kana ƙasar musulunci, kamar yanzu da yawa daga cikin mutanen da wasu daga cikin masu da'awa wacce ta haɗo su fara da jagororin ƙasashensu, 'yan Misra, 'yan irin Siriya, 'yan Libya da sauransu, wasu malamai ne na Allah, sun taɓa tsayawa wani matsaya, sun faɗi wata kalma ta gaskiya wacce ta ɓata wa jagora rai, aka ba da sammaci a kamo su, ko da rai ko ba rai, suka taki sa'a, zakara ya ba su sa'a da ake cewa, suka gudu zuwa ƙasashen arna. Ingila tana da wannan ɗaukan gabarin, duk da ke abubuwa su ma sun fara ƙure musu. Mutum sai ya fada can ya je ya zauna da wasu ƙa'idoji irin nasu na adalci na zahiri. Arna ne, amma wani lokaci suna kamanta adalci, kowa ya sani. A rubuta ƙa'idoji, za ka yi kaza, ba za ka yi kaza ba, kana da mafaka ta siyasa ta shekara kaza ko zuwa rayuwa. Irin wannan in ya zama larura, wa in kana hijira zuwa ƙasar kafirai haramun ne in babu larura. Ka zauna cikin kafirai dumu-dumu ba da wata larura ko wata maslaha ta a zo a gani ba wacce al'umma take da buƙatar ta, to zama cikin kafirai haramun ne. La tara ana rahum, haka na musulmi ce, ana bari'un min muslimin baina zahrani mushrikin.
Ba ni ba musulmin da ya zauna a cikin mushrikai dumu-dumu. Ya ce la tara ana rahuma, ai wutar musulmi da wutar arne ba ta zama waje guda. A ce kai ga murhunka can, shi ma ga murhunsa can, ana girki ko ana shan ɗumi irin yadda ake a inda ake fagen, inda ake zama a waje haka. Shi yana ce ba zai yi zauna waje guda ba. To amma idan da akwai larura irin wannan, to ya halatta a hijira ko da ba ƙasar musulunci ba ce ba. Fa inna ahlul habashati kanu nasara, domin mutanen Habasha inda aka tafi Ethiopian nan kiristoci ne, ya abuduna masih, suna bautawa Jesus, wala yaquluna huwa Abdullah, ba su yadda da a ce shi bawan Allah ba ne ba. Amma tare da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hijira zuwa gare su, kuma aka je aka zauna a garin su. Wa hadha hukm mustamirrun, wannan hukunci ne tabbatacce mai ci gaba mai dorewa ko yaushe, ma'ana har zuwa yau, har zuwa ƙarshen duniya. Mata ghalabal munkaru fi balad, duk lokacin da munkari mummunan aiki ya yawaita a wani gari, ya rinjaye a wani guri, wa udhi al haqqi mu'min, kuma aka cutar da mumini akan gaskiyarsa, wa ra'al batila qahira lil haqq, yaga gaskiya tana wato ainihin galaba, tana rinjaye akan, wato yaga ƙarya tana rinjaye akan gaskiya, wa raja an yakuna fi baladin akhar ayya baladin kana yukhalla bainahu wa bain dinihi wa yuzhira fihi ibadata rabbi, kuma ya kwadaici cewa zai je ya samu kansa a wani gari daban, kowane gari ne wanda a wannan garin za a ba shi dama tsakaninsa da abubuwa ayyukan addininsa, zai addininsa yadda yake buƙata, kuma zai iya bayyana bautar ubangijinsa a ciki. Fa innal khuruj ala hadha alwajhi hatmun ala almu'min. To idan kana cikin irin wannan yanayin, to gudu da addinin ka daga garin da kake ciki wajibi ne akan mu'min. Wa hadhihi alhijratu allati la tanqati ila yawm alqiyamah, kuma wannan ita ce hijirar da ba ta yankewa har zuwa ranar alkiyama. Hijira da jihadi za su ci gaba, za su ɗore har zuwa ranar alkiyama kamar yadda ya zo a hadisi. To shine malaka ishara zuwa gare ta cewa inda akwai matsala ga musulmi, ga mumine, ko da a cikin garinsu ne inda iyayensu suke, ko da a Madina ne, ko da a Maka ne, garin Allah ko garin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to babu laifi a gare shi tarkasa inasa inasa, ya cika wandansa da iska, ya san na yi inda zai je ya samu nutsuwa ya bauta wa Allah gwargwadon iko sama da yadda yake a can. Kai ko da ba wai kafirci ko addininsa ba, ya zamanto nan garin ana saba wa Allah, can garin an fi biyayya ga Allah, ko can garin yana da wani community da zai zauna ya bauta wa Allah, nan garin ko community ya lalace, ba yanda zai yi bauta yadda ya kamata, to hijira tana nan. Kai ƙasa da haka ma, hijira don neman ilimi, wanda yanzu jama'a da yawa suka daina, suka watsar da ita. Almajiri da ake cewa almajiri, asalin abu ne mai kyau. Hijira ake saboda a samu alkur'ani, saboda a sami ilimin addini da sauransu. Saka sai a tafi gabas, ƙasar gabas, Allah Ubangiji ya tsamar da gabas, Allah ya yi gabas abin da ke ciki na masifa, duk garuruwan musulmi Allah ya yi mana abin da muke ciki. To sai a tafi gabas, mu a nan ƙasar Maiduguri da sauransu, a je a koyi alkur'ani, wasu ma sai wajen ya zama musu zama wajen zama da sauransu. To irin wannan hijirar tana da kyau, mustahabba ce, takan iya zama wajibi idan ilimin da ake samu a can ba a samun shi a nan. Amma da yawa daga cikin almajirai sai ce maka ga wani ilimi, wani malami a can garin kilomita 100 ko 150 ko 200 tsakaninsa da shi, ana ta kwaɗe sai dai shi malamin wai ya zo garin, wai ya zo ya ba da karatun. Ba almajirin da zai ɗauki gorarsa, ɗauki yar salkarsa, ya rata jakarsa, ya tafi ya je nemo ilimi, babu yanzu illa kalila. Amma inda da karatun boko ana tafiya, za a tafi ABU, za a tafi Nsukka, sunan wata jami'a ko Nsukka can ƙarshen Najeriya, Ibadan ne ko wace ina ce, mutum ya tafi can ya je ta karatun boko. Amma wannan karatun sai ga abin yana nema ya faskara. Kuma rauninmu ne, akwai wahala, amma kuma zai yi. Akwai na san hanyar za akwai suke zuwa daga Ghana, daga Togo, su Najeriya su karatu, karatun addini. Mu ma din akwai yan tsirari ana samu, amma dai bai isa ba. Za a ce ma ga Dr. Wani yanzu cikin malamanmu nan akwai wanda ya kamata a dinga bugun jaki ko raƙuma, ana hawa motoci ana tafiya garin wajen su wajen karatu. Dr. Mansur a Sokoto, Dr. Sani, Dr. Jalo, Wannan malaman a fannoninsu ayoyi ne, ko a ƙasar waje an ba su shaida inda ake karatun sosai da gaske. To haka dan mutum ya tafi wajen su ya je nemi karatu, ya je kama guri, yana kan sunna. Haka malamai, haka ɗalibai suke yi tsawon tun da ake kafa duniyar musulunci, haka suke yi. Amma sai a ce sai dai a je a takura malami a shekara ko a wata ya zo ya ba da karatun kwana ɗaya, kwana biyu ya tafi. Haka akwai sauran gyara. To ya halatta a yi hijira, a je a gudu da addini. Ga wannan aya tana nuna haka: walillahi al-mashriq wal maghrib, da gabas da yamma duka na Allah ne. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Duk inda kuka fuskanta to fuskar Allah tana nan. Ma'ana Allah yana tarbar ku, yana farfarar da ku, yana maraba da ku. In dai dan Allah kuka tafi, to za ku samu Allah Ubangiji yana tarbar ku, yana maraba da ku, yana murna da ku. Fuskarsa tana nan tana kallon ku. Fuskar Allah ba irin tamu bace ba. In ta kalli gabas ba ta kalli yamma ba, in ta kalli yamma ba ta kalli kudu ba. A Allah subhanahu wataala ba mutum ba ne ba, yana da fuska ba irin tamu ba. Saboda haka duk inda kake Allah yana kallon ka, yana maraba da kai, yana murna da kai, kuma zai sahala maka abin da ka je nema. A neman ilimi da an ce man salaka tariqan ko yaltamis fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila janna. Wanda ya shiga wata hanya ta neman ilimi dan neman ilimin Allah da addinin Allah, to Allah Ubangiji ya sahala masa, ya sauƙaƙa masa, shimfiɗa masa hanya zuwa ga aljanna. Saboda haka inna Allah wasi'un alim, hakika Allah mai ainihin yalwa ne a mulkinsa da sarautarsa, kuma masani ne. Duk inda kake gurinsa ne, kuma yana sanar da kai, kuma zai kula da kai, zai baka haƙƙinka yadda ya kamata, subhanahu wata'ala.
الدرس الخامس: جواز دخول المسلمين في حماية غير المسلمين إذا دعت الحاجة إلى ذلك، لكن بشرط أن لا يستلزم مثل هذه الحماية إقرارا بالدعوة الإسلامية أو تغييرا لبعض أحكام الدين أو سكونا على اقتراف بعض المحرمات.
أو سكوتا.
أو
سكوتا. نعم.
أو سكوتا على اقتراف بعض المحرمات، وإلا لم يجوز على المسلم الدخول فيها. الدرس السادس: اجتمع الصحابة حين جاءهم رسول النجاشي وطلب منهم الحضور وتدارسوا الموقف، وهكذا كان أمر المسلمين شورى بينهم. كل أمر يتم عن طريق الشورى هو أدعى إلى نجاحه، لأنه يضم خلاصة عقول كثيرة. وتبدو مظاهر السمو التربوي في كون الصحابة لم يختلفوا، بل أجمعوا على رأي واحد، ألا وهو أن يعرض الإسلام كما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم، كائنا في ذلك ما هو كائن، وعزموا على عرض الإسلام بعزة وإن كان في ذلك هلاكهم. الدرس السابع: كان موقف جعفر وإخوانه مثالا تطبيقيا لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: من التمس رضا الله بسخط الناس كفاه الله مؤنة الناس، ومن التمس رضا الناس بسخط الله وكله الله إلى الناس. فهؤلاء الصحابة رضي الله عنهم قد التمسوا رضا الله عز وجل على رضا النصارى، فكانت النتيجة أن سخر الله لهم ملك الحبشة فنطق بالحق وصان كرامتهم وأمنهم على دينهم وحياتهم. الدرس الثامن: ومن دروس هجرة الحبشة أن الجهل في بعض أحكام الإسلام إذا كان للظروف الظاهرة فإنه لا يضر. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله وهو يكرر العذر بالجهل: ولما زيد في صلاة الحضر حين هاجر صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، كان من كان بعيدا عنه مثل من كان بمكة وبأرض الحبشة يصلون ركعتين، ولم يأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم بإعادة الصلاة. ولما فرض شهر رمضان في السنة الثانية من الهجرة، ولم يبلغ الخبر إلى من كان بأرض الحبشة من المسلمين حتى فات ذلك الشهر، لم يأمرهم بإعادة الصيام. وقال الحافظ الذهبي.
فلا يأثم أحد إلا بعد العلم وبعد قيام الحجة. وقد كان سادة الصحابة في الحبشة ينزل الواجب والتحريم على النبي صلى الله عليه وسلم فلا يبلغه إلا بعد أشهر، فهم في تلك الأمور معذورون بالجهل حتى يبلغهم النص.
Darasi na biyar: ya halatta musulmi su shiga ƙarƙashin kariyar waɗanda ba musulmi ba. Wancan darasin na huɗu, fita daga ƙasar musulmi zuwa ƙasar da ba ta musulmi ba ma in ta kama, ko zuwa wani ƙasar ta musulmi, ko da fita daga ƙasar da ba ta musulmi zuwa ƙasar da take ba ta musulmi ba har ila yau, wacce ta fi ta sauƙin matsala. A tsarin malaman fikihu na da, suna ta'arifin darul islam da cewa shine garin da hukunce-hukuncen musulunci suke da sai ɗara, shari'ar musulunci take ita ce take hukunci, inda kuma ba haka ba to ya zama daru kufur. To idan aka ɗauki wannan ta'arifin, wanda ta'arifi na shine ta'arifin jumhurin malamai, sai a ga cewa yanzu ƙasashen za a ce ƙasashen musulunci ne ba su fi ƙwara ɗaya biyu ba, inda akwai ta biyun ma, wallahu alam. Akwai karanci da yawa sosai. Saka ma a bisa wannan ta'arifi, idan mutum zai tashi daga wani gari zuwa ga wani gari, sai dai duba inda yake da ƙarancin matsala ko ƙarancin takurawa ko yanci. Daga cikin ƙasashen suke da yanci a duniya, yancin hadda na siyarwa, hadda na hauka, astaghfirullah, akwai wannan ƙasar tamu mai albarka, Allah albarkace ta gyara mana ita. Komai da akwai, komai za ka iya yi a nan wajen, baka da wata matsala. Amma saboda kadangare ma nake jin ba za a rasa ba a nan ƙasar. Komai mutum zai yi abinsa, babu ruwan, ba wani matsala. Saka muna da sauƙin matsala ta wannan ɓangarorin, sai dai wani abun daban ya sa mutum ya tunanin takura. Wasu malamai kamar Ibn Taymiyyah rahimahullah da wasu daga cikin malamai mu'asirun, su sun saba da wannan ta'arifin. Su inda duk musulmi suka mamaye guri suke iya nuna sallolinsu da ididdukansu da sauran abubuwa, to wannan guri shine darul islam. La'alla wannan shi yafi kusa da yanayin da muke ciki a yanzu. Saka mu za mu ci yanzu nan mu a arewa muna darul islam ta wannan fuskar, saboda ana samun aminci gwargwado, mutum zai ibadojinsa gwargwado. Ibada dai taka dai ta kan kanka da ta gidanka da ta zai ta masallatanka da sauransu, wannan ba matsala. Wannan shine ta'arifin darul islam a wajen jamahir da kuma wajen wancan malaman wanda suke su masana su wuja su nazar din. Amma dai ita masala tana magana ne akan cewa mutum ya tashi daga inda ba shi da iko ya wani abu na addini zuwa ga inda yake da iko ya yi shi sosai. In dai har an takura an matsa, to lallai fa akwai wajabci. In akwai wani abu na musulunci babba da mutum bai iya yi, zai iya shiga cikin wannan narkon da Allah yake faɗi a bisa harshen mala'iku: alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. To amma ba irin hijirar da za a wajabta wa mutane bace ba a yanayin da ake ciki a yanzu, saboda wato ainihin tsarabe-tsaraben da suke cikin tashi daga ƙasa zuwa ƙasa suna da yawa, suna da tarin yawa. Mala Albani rahimahullahu ta'ala ya tashi, iyayen sun taso daga can ƙasa Albaniya, ɗaya da cikin ƙasashen Soviet kenan a wancan lokacin, suka dawo ƙasar Suriya. Shi kuma daga Suriya ya koma Jordan, koma kafin nan ya zauna a Saudiya. A gadai girma na malantaka da shahara ta duniya da Allah ba wannan bawan Allah, amma haka aka dinga za ka ce watan gaririya da shi daga nan zuwa can, daga nan zuwa can, kuma kan abubuwan da suke wataƙila ba su taka sun karya ba. Allah ta'ala ala. To a na biyar, mala yana cewa ya halatta musulmi ya shiga ƙarƙashin kariya ta wanda ba musulmi ba idan akwai buƙatar haka, amma da sharaɗin Allah yastalzima mithlu hadhihi alhimayati idraran bid-da'wati al-islamiyya. Tastalzima ne, malamin Murtala karanta mana yastalzima, yana ganin kuma hakan yafi dacewa. La'alla kuskure ne na rubutu tsakanin ta da ya, suna yawan kuskure a cikinsu, saboda idraran shine wanda istilzami koma zuwa gare shi ko Allah shine ne sai ya zama namiji. Na'am.
Kuskure.
Na'am. Allah tastalzima mithlu hadhihi alhimayati idraran. To kuskuren karatu ne kenan. Allah tastalzima mithlu hadhihi alhimayati idraran bi da'wati islamiyya. To malam ya bar karatun haka yake, haka yake. Na tafi yadda ya karanta a farko, amma ya ce shine kuskuren. Allah tastalzima mithlu hadhihi alhimaya. Saboda haka himaya ita ce mu'annatha ce kuma taɗin ta ce, saboda rubutun daidai ne, ba kuskure ba ne ba. Saboda haka ɗan in sabiru in gyara. Allah tastalzima mithlu hadhihi alhimayati idraran bi da'wati islamiyya, da sharadi ɗaya, kada irin wannan kariyar da za a baka daga wajen wanda ba musulmi ba ya zamanto ya lazumci cutar da da'awa ta musulunci. Kada a ce za ka je ƙasar Amerika ko Ingila ka zauna a matsayin ɗan gudun hijira, sun baka wannan mafakar siyasa, amma fa da sharaɗin to za ka yi mana wani ɗan assignment, shi ne za ka rubuta littafi wanda za ka nuna wa mutane cewa musuluncin nan naku ga yadda ya kamata a yi shi daidai irin ra'ayin ƙasar Amerika. Ka san haka ake a duniya, amma baka sani baka sani. Yanzu akwai marubuta da suke rubutu musulunci, suke rubuta musulunci amma irin na Amerika. Ita ce shugabar duniya. Eh, ita ce shugabar duniya yanzu. Saboda haka dole ne musuluncin ma tana da ba su hana musulunci ba, to amma a yi shi daidai irin fahimtar su, daidai son zuciyarsu. Daga cikin addinin su shine babu wala'i da bara'i, wannan an soke shi. Babu wala'i da bara'i a cikin musuluncin Amerika. Sun rubuta wannan abun baro-baro. Dole ne in an ce me hukuncin kafiri, ka ce ai ba a ce kafiri ma, sai da ce al'akhar, ɗayan ɓangaren. Ba za ka ce kafiri ba ko ka ce mushiriki, a ba za a yi haka ba, sai da kurin ka ce al'akhar. A larabci haka suke cewa, wataƙila a ce aza, ba sani ba ko za a ce masa wani, ba za ka ce kafiri ba, musulmi da wani musulmi, haka kurin za a ba duk inda za a je a dawo. Saka abin da yake biyo baya na kyamata kafiri da rashin yi masa sallama, wataƙila in wasu guraren, da rashin zamantakewa da muka ce irin wacce za a yi da shi ta musamman, duk wannan kunce-kuncen an soke shi a musuluncin Amerika. To kuma wasu ne suke zaune a cikin Amerika kuma suna karɓan albashin Amerika da taimakonta, za su rubuta littafi, su rubuta ƙala Allahu ƙala Rasulullah, tawilinsa yadda suke so, haka za su yada a duniya. Kuma wannan addinin duk wanda ya shige shi ya ɗauke bai bi shi ba, sai ya zama fundamentalist ake cago, ya zama ɗan tada zaune tsaye mai riƙaƙƙen ra'ayi, irin hijabi, har da hijabi a ciki. In ka ce sai an yi hijabi, an rufe fuska, an sauko da hijabi har ƙasa zumbulele, za a ji ta wannan fanatics ne. A sai dai ka ce hijabi kurin mace ta ɗan rufe gashinta, ta ɗan rufe kafaɗinta haka dai, ta ɗan rufe ƙirjinta, shikenan, ko ta buɗe ƙorinta, ka samu wani tawili duk inda yake kai tawili, ka ce wannan ba laifi ba ne ba. Allah wannan shine musuluncin America. Kuma suna nan sun tara kuɗi, sun tara mutane, suna ta rubutawa a duniya, sai an yarda da wannan musulunci. Da abubuwa da yawa, abubuwa da yawa, duk irin wannan abubuwan da suke ta yaƙi su gyara makarantun addini su waye, duk wannan shegantaka ake so a shigar da ita a ciki. To idan dai ya zama kuma ba wai wani abu ne wai dan mun faɗa ba zai yi ba, ana nan ana yi kuma ba za a daina ba. Kurin me rage kai ma da kake kana ganin wannan in ba daidai ne, ka kuma me kai? Yan duniya ce ta globalization, duniya ce ta zama alƙarya ɗaya, kuma ta mai ƙarfi ce, kuma sun yi ƙarfin, kuma baka san ranar da zaka ce wai ka kai musu ba, ka cin musu ba, baltana ka fi su ba, rana ba wata. Eh, amma dai ka dage irin dagewar su Ja'far bin Abi Talib, ka dage akan addinin ka, ka ba da gudunmuwarka, ko me za a yi dai kana nan kan bakanka, kana shaɗu la ilaha illallah, ka za ka mutu, kuma mutuwa ce. Shi ne kada abin da ya rage maka, amma baka da iko ka hana abin da ake a yanzu a irin wannan shakiyancin da ake a duniya. To in dai har hijira ka zuwa ƙasar kafirai da shiga ƙarƙashin ba da kariyarsu zai kai zuwa ka canza addinin Allah ko kai wa da'awan musulunci, ko gashi na malam ya faɗa, idaran bid'atul islamiyya aw taghayyiran li ba'd ahkam ad-din, ko a canza wasu sashikan a hukunce-hukuncen addini, aw sukutun ala fi ba'd al-muharramat, ko kuma a lazumta maka dole sai kai shiru ka kasa yin magana akan abubuwan da ake na badakala, na haram, na fasadi. Kana ji kana gani ana badala, amma baka saka daga baki kai magana ba. Ba wai bindiga aka sa maka aka ce in ka faɗa za a harbe ka ba, wannan Allah ya baka dama. A'a, kurin dai tunda dai kana so ka zauna a wannan garin, Kana so kai kaza, to baka da iko kai magana akan abu kaza. Tare da su a ƙasashen yanzu sun ba da dama, saboda ƙasashen na dimokuraɗiyya, ka rubuta abin da kake so, ka faɗi abin da kake so. Kana da yancin magana, kana da yancin aƙida, kana da yancin ka rubuta, kana da yancin kai practicing abin da kake so, duk haka suke cewa. To amma wani abin saboda musulunci ne sai a masa da baibayi, a hana shi ainihin sakat. To in dai har hijirar taka da kariyar da arnan za su baka ta kai ga wannan matakin, to wannan bata halatta ba. Shine ce wa illa, idan kuwa ta lazumci wannan fasadin, za a canza addini, za a cutar da awon musulunci da sauransu, lam yajuz ala almuslimi ad-dukhul fiha, to bai halatta musulmi ya shiga wannan ƙarƙashin wannan kariyar ba. Wannan bayan Allah su shiga ƙarƙashin kariyar Najashi ko, amma da aka je wata gaba cewa suka yi, to fa mu gaya mashi kaza, mu gaya mashi kaza, ko me za a yi kuma dole ne mu faɗi wannan gaskiyar kamar da muka ji a baya. To wannan shine abin da yake ba da dama a yi hijira, amma in dai a shigar ƙarƙashin kariyar arni, amma in baka da ikon ka faɗi gaskiya yadda ya kamata, to abin da gyara sai an tara malaman muhajirun ansar su baka fatawa, ko kuma ka haƙura ka mutu, kai mutuwar shahada. Allah sa.